Makonni bayan gagarumin bikin auren gargajiya na shahararren mawaƙin Afrobeat Davido da daɗaɗɗiyar masoyiyarsa Chioma Rowland, wani tauraron mawaƙin kuma zakaran lambar yabo ta Grammy, wato Burna Boy, ya kushe yadda aka gudanar da auren, yana mai cewa auren na Davido ba misali ne mai kyau ba. Kalaman na Burna Boy na zuwa ne a daidai lokacin da Davido yake takaddamar raino da mahaifiyar 'yarsa ta farko, wato Sophia Momodu. Davido dai ya ƙyale Sophia saboda ambaton mutuwar ɗansa Ifeanyi da ta yi, wanda ya nutse a swimming pool ɗin katafaren gidansa na Lagos, yayin da take gabatar da kariya kan ƙarar da Davido ya shigar, yana neman izinin haɗin gwiwa wajen riƙe 'yar. An yi ram da wani kuku ɗan ƙasar Ghana da ya yi da'awar kafa sabon tarihi na kwashe lokaci mafi tsawo da wani mutum ya yana dahuwar abinci ba tare da ya tsaya ba. Ebenezer Smith ya yi sanarwar cewa shi ne sabon zakaran duniya bayan kwashe tsawon sa'o'i 802 da mintuna 25 yana girki ba tare da tsayawa ba, wato sama da wata ɗaya kenan. Ya gabatar da wata takardar shaida da ya yi iƙirarin cewa an bashi daga Guinness World Record da ke tabbatar da shi a matsayin shi ne zakara. To sai dai mai magana da yawun Guinness World Record ya bayyana cewa wannan iƙirarin zuƙi ta mallace kawai. Haka kuma takardar shaidar da aka da ya ce ta jabuci.